Auren Idris Mai Wushirya da 'yar guda ɗaya ya zamo bala'i, rikicin Bilal Bila da Ngulde ya ɓarke. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine auren Idris Mai Wushirya da 'yar guda ɗaya fa na neman zubowa bala'i, saboda yanzu faɗan da aka fara tsakanin Mai Wushirya da ita 'yar guda ɗaya. A halin yanzu a shafukan TikTok dai abubuwan da ke faruwa shine mutanen TikTok duk inda ka zagaya za ka ga ana haɗa bidiyon 'yar guda ɗaya da Mai Wushirya, inda za ka ga ana saka waƙoƙin aure ana shewa kan cewa ga katin aure. Wanda haka har ta kai ta kawo wasu ɓata gari suka haɗa katin aure na bogi domin a ƙara ƙuntatawa Idris Mai Wushirya a shafukan TikTok. Wanda hakan ne Idris Mai Wushirya ransa ya ɓaci, ya fito bainan nasa ya mai da martani, inda ya alawade da waɗannan ɓata gari. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba dai ga fayafayen bidiyoyin sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mini subscribe.
Wace ce a Agadas amma?
Kai, masha Allah. Kaga wasu mata? Daga ina kuke wannan matan? Eh, wannan ai dama kayan Agadas, kayan ruwa na Agadas. To dan girman Allah ku yanzu ya za a yi ku fasalta wa'annan ku yanzu ku tsakaninku da Allah ai wannan fatan masifa kuke mun. Akwai irin wa'annan? Yoni wannan billahi lazi ko HIV gare ta zan zauna da ita. Da wannan ku gansu kamar iyar roba. Kin ga za ki dan iya tashi ki nuna musu baiwar da Allah ya miki? Kun ganta nan. Full action! Ke ma tashi ki nuna musu taki baiwar. Haba! To ku ga fa kawai da akwai bata irin wannan sai ku ce min ni wai in je in auri yar guda ɗaya. Ke dan Allah taho wai yar guda Allah ya isa tsakanina da ku wannan kana ganin ta wannan ba za ta ban kunya ba, wannan jinsiya ta ce. Wannan ƴan Yemen ce, kayan ruwa na Agadez. Ni wannan masifa da bala'i gaba ɗaya duniya ta rikice, ba na iya zama yanzu. Malamai su ci kuɗi na, data masu kamfani su ci kuɗi na saboda wannan ƴar aba guda ɗaya ta addabi rayuwata.
Tun da ka zo abu da ka tsina mana yawancin gaskiya ce.
To ke wannan irin ƙalubale da ya fuskanto rayuwata, to ai yanzu wani in dafa daga Saudiya wannan ba su take yi ga tashi ta ma addu'a ta.
Allah ka tsaya ba wanda ya wuce awa ɗaya yana ka kalli design ɗin hancinta ina hasko ɗan da za ku haifa.
To wallahi ko a toki ba za su iya gyara wannan hancin nata ba. Haka fa kamar irin beraye suna ci. Wai ita saboda mara mutunci ce ta ɗauko wani attach ta saka har nan. Na ce ki ana saka attach ya zo miki nan. Dan manzon Allah musan menene abin yi ko kuma wallahi sa a kamo yarinyar nan.
Sai mun yi auren nan. Sai an yi auren nan.
To na rantse da sarki mulki Allah da aure wannan ko?
Ya a shirya ya aure. Kaga kai ma sai kai aure.
Ni? To ai ni gaba ɗaya.
Ya shiga masa Allah sanya alkhairi wallahi.
Ni ba ina zan masa Allah sanya alkhairi ana cikin wannan masifa sanani ma ya ce Allah ya kane yan baya masifa ta zo ta haike min wannan yarinya. Ita dai kara na rantsi da Allah a riga kullu zan sa ta. In dai ta yadda ta yi aure ni. In ba in ma saboda ba duk wasu masifa ne akwai wanda fa Allah duk wanda zai yi magana duk abin da zai roƙa a wurin Allah sai Allah ya masa. To kaga kin ga ko idan bai yi maganin wannan masifa ba ta zo na aure ta.
Na tsaraba ta.
Tsarabar ki? Ni da nan kin ga wannan shi wannan ne so take ta shigo da wani sabon masifa da bala'i. Ni yanzu ni tun da zo ma ban kwance jakarta ba. Ina ban kwance wannan tantiri ya ta sako na gaba.
Za mu kwance. Za mu kwance.
Har da wata yar duniya wai ta fitar da anko. Sai ka ji ni ban taɓa jin an yi wa masifa anko ba.
Auren nan mu huta. Wallahi yana da fa'ida Auren nan zai.
Ku huta kamar ya.
Wallahi. Na maka alƙawarin sadaki da kayan.
To wai ita a ina ma ta binciko ni?
A media.
Ai da maganin su ba zaman lafiya ake ba, wallahi ne miki alƙawari. To kuma masifa ta tsaya a kan ki.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine rikicin Bilal Bila da Ngulde ya barke, inda Sabon Shata shine ya ƙara tado da rikicin. Sabon Shata dai ya wallafa wani bidiyo a shafinsa na Instagram, inda ya alawade da wannan faɗa da ke faruwa tsakanin Bilal Bila da kuma Ngulde, inda ya ce Bilal Bila mutumin kirki ne, sannan kuma shi Sabon Shata yana goyon Bilal Bila saboda Bilal Bila mutum ne, sannan kuma a Arewa Artist, mawaƙan Arewa, babu wanda ya taimake shi a lokacin da Bilal Bilan ke gwagwarmayan tasowa. Sai yanzu kuma da ya zamo zakaran gwajin dafi za a zo ana wani maganganu, inda Sabon Shata ya goyi bayan Bilal Bila kenan. Wanda daga bisani aka yi ta cece kuce kan wannan magana da sauran abubuwa dai bayan Sabon Shatan ya nuna goyon bayan sa wa Bilal Bila. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure Ku danna mana subscribe.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na faɗa wannan maganan zan faɗa, duk wanda ya ji haushi durin uwarsa, duk wanda ta ji haushi durin uwarta. An faɗa an ce arewa babu ci gaba. To daman arewa akwai ci gaba ne? Arewa ya ba wani ci gaba. Kuma yaron nan da ake wani cece ku ce ya ce kaza ya ce kaza, wannan yaron fa ba uban da ya taimake shi ba. Na fa san yaron nan tun yana ƙoƙarin shi, yaron nan ya daɗe yana abu, tun yana ƙoƙari yana ƙoƙari har ya kawo matakin da ya kai wani abu. To a arewa an taimake shi ne? Akwai wanda ya taimake shi ne? Yaron nan na farko a arewa babu wanda ya taimake shi, babu wanda ya taimake yaron nan. Hustle ɗin shi da jajircewan shi ta kai shi inda ya je. To kuma dan yaro ya ce yanzu ya ci gaba, shi ba zai ringa kula wani ba. To ai ba ƙarya bane, ya ci gaba. Daman kai waye yake mafarkin ya ringa zama a guri ɗaya? Babu mai mafarkin ya zauna a guri ɗaya. Mawaƙan arewa ba sa taimakawa. To me ake taimakawa mutum? Ba a taimakawa. To in dai kaga kayi mutum, in kaga kayi waƙa da mutum ya taimaka ma, to ka samu a ranka kana da fan base ne, yana kwaɗayin wannan fan base ɗin naka, shine zai taimaka ma. Amma wallahi waƙa duk daɗin da za ku yi waƙa da mutum, in dai a arewa ne, mutum ba zai taɓa taimaka mawa ba. Mawaƙan arewa gaba ɗayansu tsinannu ne, gaba ɗayansu tsinannu ne. Kuma na rantse da girman Alkur'ani, lokaci na nan zuwa, idan lokaci ya nuna ya canza, za a sha mamaki, mamakin da babu wanda zai taɓa tunani zai sha. Duk anan nake da ku dan uwarku. Akwai wanda ma za ka je ka same shi ka
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine rikicin Bilal Bila da Ngulde ya barke, inda Sabon Shata shine ya ƙara tado da rikicin. Sabon Shata dai ya wallafa wani bidiyo a shafinsa na Instagram, inda ya alawade da wannan fada da ke faruwa tsakanin Bilal Bila da kuma Ngulde, inda ya ce Bilal Bila mutumin kirki ne, sannan kuma shi Sabon Shata yana goyon Bilal Bila, saboda Bilal Bila mutum ne, sannan kuma a Arewa artist, mawaƙan arewa, babu wanda ya taimake shi a lokacin da Bilal Bilan ke gwagwarmayan tasowa. Sai yanzu kuma da ya zamo zakaran gwajin dafi, za a zo ana wani maganganu, inda Sabon Shata ya goyi bayan Bilal Bila kenan. Wanda daga bisani aka yi ta cece kuce kan wannan magana da sauran abubuwa dai, bayan Sabon Shatan ya nuna goyon bayan sa Bilal Bila. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.